'Yan uwa dangi Hausawa a hukum. Yau muna 10 ga watan 10 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alim Bajitami. A tare da ni akwai Murna, za mu yi fashin baƙi akan Boko Haram. Da yawan mu yau muna ce Boko Haram, Boko Haram, amma ba mu san menene Boko Haram ba. Boko Haram mutane da yawa suna ɗauka cewar an ƙirƙiro ta lokacin Jonathan. To yawancin wanda za ku ji wannan odiyon nawa an ƙirƙiro ta tun kafin a haifi kakanninka, ba ma mahaifinka ba. Ko mahaifinka ya yi shekara 100 ya mutu, to an ƙirƙiro Boko Haram kafin kakanka a haife shi. Murna, tafaddali.
أهوكم.
Okay.
أهوكم.
Okay.
اليوم إن شاء الله نتكلم عن جذور بوكو حرام وكيف أسستها سلالة دانفوديو منذ قرنين.
Yau za mu yi magana akan Boko Haram. Me yasa ɗan Fodiyo, ko kuma za mu yi magana akan Boko Haram wanda ɗan Fodiyo ƙirƙiro ta fiye da shekara 200. Ina so ne ƙarin haske a nan. Kusan suna na Boko Haram ba fa shine sunanta na gaskiya ba. An cancanja mata suna har ya kai lokacin da kuma Boko ɗin izo. Domin lokacin da ɗan Fodiyo ƙirƙiro Boko Haram ba sunanta Boko Haram ba, amma lokaci ne ta an cancanja mata suna kamar Mai Tatsine, kar kuma aka zo ga Boko Haram. Yanzu kuma akwai ISWAP, akwai wacece Lakurawa, duka yana cikin wannan tafiyar ta wacce ɗan Fodiyo shine ya ƙirƙiro ta. Tafaddali Murna.
هذه الجذور راح نقسمها لثلاثة طبقات: تاريخية، روحية، وسحرية.
Wannan jigo, jijiyar wannan Boko Haram za a raba ta uku: da tarihi, a addinance, a kuma ta'addance.
أولا البنية التاريخية والسياسية لبوكو حرام.
Farko, a ginshiƙi ko kuma asalinta na ɓangaren siyasa da kuma addini.
بعد غزو عثمان دانفوديو لممالك الهوسة
Bayan ɗan Fodiyo ya yi mamaya a ƙasar Hausa,
في أوائل القرن التاسع عشر أنشأ ما سمي بالخلافة الفولانية.
A ƙarni na 19 ɗan Fodiyo ya ƙirƙiro wani ta'addanci da isa wa kansa khilafa ta Fulani.
وهي نظام ديني عسكري هدفه تحويل الدين إلى أداة حكم.
Kuma wannan khilafa ita ce hukunci da sunan addini da kuma juyar da shi mulkin mallaka.
أسسوا شبكة من المدارس القرآنية والمشايخ.
Sun yaɗa makarantu na allo da kuma malamai nasu na Fulani.
لكنها كانت واجهة لتجنيد الشباب وغسل عقولهم.
Amma wannan makarantu Amma wannan makarantu an buɗe su ne don aiwa matasa wankin ƙwaƙwalwa a mai da su 'yan ta'adda.
يعني يخلوهم مجرمين. ولتعليم الطلاب أو الأطفال الطاعة المطلقة لكل شيء هم يقولوه.
Da kuma yaran da suke koyarwa wannan karatu na addini za su yi musu biyayya biyayya idonsu a rufe, in sun ce a nan a nan, in sun ce a zauna a zauna.
بعد سقوط الخلافة رسميا تحت الاستعمار البريطاني،
Bayan ta'addancin da ɗan Fodiyo, wannan ƙasa da suke tunanin cewar kilafa ce ta Fulani, bayan Fulani, bayan Turawa sun zo sun ƙaryata sun ce wannan ƙasar Hausa ce.
احتفظ أحفادهم بمناصب الأمراء والولاة في شمال نيجيريا.
Jikokin ɗan Fodiyo sun ci gaba da zama akan gadon sarauta ta Hausawa a ƙasar Hausa da sauran ƙasashe kamar Ilori, kamar wannan Adamawa wanda aka canja mata suna ma kwanan nan, da ai kowa san Gongola ce, kamar Bauchi, kamar Gombe, da kamar akwai wasu gurare wanda da yawa sarakunan kamar ƙasar Nufe, duka waɗannan Fulani ne, amma da yawa mutane ba su ɗauka Fulani ba ne. Ci gaba.
طبعا بريطانيا خلتهم إنه هم يكملوا لأنه وعدوا بريطانيا إذا خلتهم في المناصب هم يسلموهم أغلب الثروات، يعني بريطانيا تاخذ أي أحد الاستعمار يجي ياخذ، المهم إنهم يفضلوا في الحكم.
A wannan Ingila ko kuma British sun bar Fulani akan waɗannan jihohi da na ƙirga. Wannan jihohi da a yanzu sunansu kenan, a da ai ba sunansu ba ne hakan, ba a rarraba suke kamar yanzu ba. Amma a yanzu don mu yi muku dalla-dalla ku fahimta. Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Gombe, Bauchi, Adamawa, Ilori. Wannan duka Fulani ne suke shugabanci a waɗannan ƙasashe. 'Yan ƙasar a nan ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da ta cewa. Yanzu ne ma da aka samu gwamna a Gongola, to masha Allah shi gwamnan ya ɗan fara motsawa. Ci gaba.
ومع مرور الزمن بدأت بعض فروع هذه السلالة بتمويل جماعات دينية.
Bayan waɗannan mutane sun dafe karagar mulki, sai suka fara ƙirƙirowa matasa wanda za su zama na 'yan ta'adda amma da sunan addinin Musulunci.
لإعادة نفوذهم القديم والخلافة العثمانية الفودية مرة ثانية.
Wanda suke mafarkin za su kafa wata kilafa ta Usmaniya ta Fodiya a nan gaba.
فظهرت بوكو حرام كنسخة جديدة من جيوش الجهاد الفولاني.
Boko Haram ta fito ne a wannan army na ɗan Fodiyo.
ولكن بلباس عصري جديد.
Amma kuma aka sa mata riga ta zamani sabuwa fil, aka kawar da zancen ɗan Fodiyon, ko da ke shi dai Shekau na sha ɗora muku yana cewa jihadin ɗan Fodiyo ike yi. Ci gaba.
نجي ثانيا البنية الطاقية والرمزية.
Akwai biniya wacce ake cewa kamar a ce energy ɗin sihiri, kamar tsafe-tsafe kenan. In aka ce taƙi kamar energy kenan amma na asiri. Ku kula, yanzu mun bar real life mun shiga kuma tsibbace-tsibbace da tsafe-tsafe da Fulani za su yi da sunan Boko Haram.
في السجلات الطاقية استخدموا خطوط طاقية رموز تخص الفلاني، العين الحارسة والسيف تنفوديو كأختام سيطرة.
Akwai wani ido ƙwaya ɗaya da Fulani suke amfani da shi a cikin sirri ba kwa saninsa, da kuma takobin ɗan Fodiyo wanda har da akwai jinin mutane a jiki, to sun amfani da wannan idon da wannan takobin.
طاقة بوكو حرام ليست مجرد تنظيم مسلح.
Boko Haram ba wai jama'iyya ce mai makamai a hannu ba, matasa ne masu makami a hannu suke yakar mutane ba. Abin ya fi haka. Yawancin ku kuna ɗauka Boko Haram ai suna kashewa ne, ba zancen kisa ba ne. Abin ya fi ƙarfin kisa. Za ku ce ma akwai abin da ya fi ƙarfin kisa? Ku yi haƙuri ku biyo mu a hankali.
بل بوابة البحث طقس الهيمنة القديمة.
Wannan ƙofa ce ta mamaye Najeriya ta yin control ɗin dukka 'yan Najeriya gaba ɗayansu.
كل منطقة يدخلوها بوكو حرام أو الفلاني.
Duk wanda za su shiga 'yan Boko Haram ko kuma Fulani. By the way, Boko Haram fa waɗanda suke cikinta, na'am, ana ce Kanuri Kanuri kuma ni ma ban Musa ba. Amma akwai manya-manyan shugabanni wanda ba a sani ba, amma Fulani ne. Ci gaba.
هذه المناطق هم داخلينها يسبقها دخان طاقي أسود يدل على سحر دموي أو نذر جماعي.
Kafin Boko Haram su shiga wani guri sai sun yi wani tsafi wanda wani hayaƙi mai duhu zai mamaye wannan gurin, saboda 'yan gurin in an je za a yaƙe su ba za ma su iya komai ba sai gudu.
النذر الجماعي هذا مرتبط بدماء الأبرياء.
Wannan hayaƙi mai tuƙuƙi da ake saka shi ya dogara da jinin innocent ko kuma jinin tsarkakakkun bayan Allah ko inda basu ji ba basu gani ba.
في نفس المناطق هذه كانت الطاقات الهوساوية القديمة.
A wannan gurare akwai wasu kayayyaki na al'adun Hausawa, ba wanda isan wannan abin da ike a wannan gurin, abin ya fi tsanani. Na ce muku jini, ku kula. A Fulani suna yanka mutum su ebe jinin, su bar jini ita zuba ita zuba. Wani sa'in ma mutum yana da rai Saboda in mutum yana da jini ya fi fitowa da tsoro da menene zai ka tsar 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 tsar. Za su tara jinin, za su shanye jinin ya bushe. Jinin mutum in ya bushe su haɗa da asiri sai ka zuba akan wuta, wannan hayaƙin yana yin control ɗin mutanen da suka je za su yaƙe su. Wannan duka yana cikin tsafe-tsafen Fulani a real life. Ci gaba.
كانت الطاقات الهوساوية القديمة موجودة في الأرض وقوية في الأرض.
A wannan lokacin akwai abubuwa na al'adun Hausawa wanda isa fi energy ɗin al'adun Hausawa, to yana da in tana da ƙarfi in sun je gurin wannan gurin akwai abin da ƙarfin wannan ƙarfin al'adun Hausa da kuma energy ɗin Hausa na shekaru dubbannai. Ba mu labari me yake faruwa.
خلال كل هذه الفترات من بدء غزو أنفوديو إلى اليوم، الفولاني حاولوا يفتحوا المناطق هذه في بوابات فيها أسرار حفظوها الهوسة ووقفوا عاجزين.
A Hausawa akwai lokacin da shi ɗan Fodiyo ya shiga, akwai abubuwa na sirri da yawa wanda Hausawa suka ɓoye. Da suka ɓoye sai suka rufe da ƙofa wacce wannan ƙofar ba za ta buɗe ba. Jama'a na ce ƙofa, kar ku ɗauka ƙofar gidanku ko ƙofar ɗakinku. Ana magana ne a kayan al'adun Hausawa wanda Hausawa waɗanda ba su da addini suka yi ƙoƙari suka rufe wannan sirrin da energy ɗin magic. Su Fulani suna neman yadda su buɗe wannan ƙofa, domin da Fulani sun buɗe wannan ƙofar da yanzu ba ma maganar ma Najeriya ko Nijar ko Kamaru ko Chad, da yanzu ce ya wuce, da yanzu ƙasar Hausa, ƙasar Fulani ce. To rashin wannan guri da ba samu ba ya kawo kashe-kashe ta ƙaƙa za su iya samun wannan ƙofa da asiri da komai, yasa wannan jinin da suke busa suke saka a cikin wuta hayaƙin yake tashi, suna ganin ko za su iya karya wannan asirin da Hausa suka yi suka ɓoye kayan al'adunsu. Kaya ne real na al'adu suna nan a ƙarƙashin ƙasa, amma su Fulani ba su san inda yake ba specifically. Ci gaba.
الفلاني لما يدخل المناطق هذه يحاولوا يفتحوا البوابات ما يقدروا، فيضطروا يدمروا القرى التابعة للهوسة والمقامات القديمة والقبور حقت الهوسة القديمة.
Fulani idan suka shiga cikin ƙauyuka, in suka tabbatar a wannan gurin suna da shakku akwai wannan kaya na al'adu da suke nema, ba za su iya bincike a ƙarba domin ba su iya bincike duk ƙauyen gaba ɗaya ba, to za su ruguza ƙauyen gaba ɗaya su tashi ɗan garin ko su kashe su.
هنا سلالة دنفوديو أعادت إحياء طقوس العهد الدموي القديم.
Jikokin ɗan Fodiyo sun dawo da al'adunsu na zubar da jini da tsafe-tsafen da suke domin su samu abin da suke so su cimma burinsu.
طبعا لأنه خلافة دنفوديو قامت على الدم، استخدموا بوكو حرام إنه كل فترة يحتاج يقدموا دم الضحايا كوقود روحي وقرابين.
Saboda ɗan Fodiyo ya shimfiɗa ta'addanci a lokacin da iyaye yi mamaya a ƙasar Hausa da jini i kafa wannan, to saboda haka a koda wanne lokaci suna buƙatar jini mai yawa a kwararar. To shi yasa Boko Haram ta zama kamar dole ne ta zama har abada Boko Haram tana nan ko da an cancanja mata suna, saboda a zubar da jinin innocent, saboda wannan jinin shine yake ƙara ƙarfin mulkin su Fulani. In ba wannan jinin to ƙarfinsu zai ƙare, za su rasa sarauta ko kuma shugabanci na siyasa a hannunsu.
يستخدمون الدم هذا لاستدعاء قوى الطاقة والسيطرة.
Suna zubar da wannan jinin ne saboda tsafe-tsafen suna kiran aljaninsu wanda za su taimaka musu a tsafe-tsafe.
الاثنين، طقس حماية سري يقوم به السحرة.
Abu na biyu shine kuma in an zubar da jini ɗin, wannan manya-manyan matsafansu za su iya ba su kariya da wannan jinin. Dan in za a zubar da jinin mutane, su za su ci gaba da zama a cikin kwanciyar hankali da mulki da kuɗi da kuma control ɗin al'umma. In ba su samu jini sun zubar ba, to ba za su iya samun wannan ba. Shi yasa nake kiran al'ummar ƙasar nan, a zancen ƙabilu da addinai bai taso ba. Abin da ya kamata mu haɗa kai mu karɓe mulki daga hannun Fulani. A ran da muka karɓa mulki daga hannun Fulani, ba za su iya ta'addanci su zubar da jini ba. Idan ba su zubar da jini ba, za ku ga kamannin su ma sun fara canja, domin Fulani ba real human being ba ne. In an jima za mu yi magana, za ku sha mamaki. Ci gaba.
الشيوخ في المساجد أغلبهم يعني ما يدخلوا في المساجد هذه غير لما يتعلموا على السحر والشعوذة وكيف يتعاملوا بالدم.
Su waɗannan malamai ba fasa rayuwa he da asiri sai kuma da shan jini, domin duk wani tsafe-tsafen Fulani da suke sai da jinin ɗan adam, kuma a duk inda suke. Sun yi a Mali, sun yi a Burkina Faso, sun yi a Futa Jalla, Futa Toro, sun yi a Murtaniya, yanzu ga nan suna yi a Najeriya. Wai ba ɓoyayyen abu ba ne. Ci gaba.
طيب الشيوخ هذول أو رجال الدين الفلاني، الدم اللي يسفكوه وياخذوه السحرة في المساجد، يعملوا السحر ويشربوها للشباب اللي راح يقاتلوا في بوكو حرام عشان قلوبهم تموت وما يخافوا من الموت.
Wannan jini da suke zubarwa da kuma suke tsiyayar jini ko kuma suke iban jini a jikin ɗan adam. Jama'a, iban jinin fa da suke, kar ku ɗauka wai da sirinji za a ɗauki jini a irin ja irin ɗan da ake muku a asibiti. Za a cika wa mutum wuƙa ne a inda ake so, kamar a jijiyar wuya. Kun gane? Ba sa caka wa mutum a hannu inda jijiyar nan ta hannu take, domin wannan mutum yana mutuwa da sauri. Ana caka mar a jijiyar wuya saboda jinin ƙwaƙwalwa, jinin da yake jikinsa ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, ya haɗa da wannan dattin ƙwaƙwalwa ya sauko su sha. Wannan ina faɗa muku ne wanda a wannan wutar za mu zo mu faɗa muku ƙaƙa Fulani suke iban jinin bani Adam. To wannan jinin idan suka iba, za su kai masallaci, za su yi tsafi da shi, za su tara yaran 'yan Boko Haram, su haɗa musu da asiri, su ba su wannan jinin na bani Adam don su sa zuciyarsu ta yi ƙarfi, wanda in suka kashe mutum ma ba su ji tausayi ba, za su ga in sun kashe mutum kamar sun kashe cinnaka. Ci gaba.
ختم الخلافة يرسم في المجالس السرية.
Akwai stamp na wannan kilafa ta ta'addancin Fulani, ta ta'addancin Fulani, ana yin ta ne ita ma da jini. A Hausa ku kula in nace muku stamp, stamp ne na gaske. Shetan of Sokoto yana da wannan stamp ɗin. Wannan ita tawada ɗin da su ake sawa a yi stamp. Real akwai jinin human being, amma da baƙi, domin ba yi musu ake ba, su ne suke yi. Suna da waɗanda suka iya wannan abe baɗan. Yawancin duk abin da kuka gani Fulani suna yi, akwai jinin bani Adam a ciki. Hatta a wannan galam ike ya sunansa ne da turanci, pencil, ba pencil ba, biro, biro raba. Akwai wani wanda yake ƙara, ba wanda yake na ice ɗin nan ba. To akwai suna yi, ana ɗiga musu jini. Mutanen nan suna da kyakkyawar ilaƙa da abubuwa daban-daban na wajen asiri da jinin ɗan adam da ƙwaƙwalwa ta ɗan adam da fatar ido ta ɗan adam. Wannan maganar da muke fa a yanzu haka, wannan asirin wanda duk muka kama sunansa muka faɗa, to ya warware, sai dai su daɗa yin wani. Yasa suke so su kashe ni, domin wata bala'i ni na zama wata bala'i a gurinsu. Ci gaba.
هذا الختم يكون في مزيج من رموز سحرية عربية وأفريقية، هدفه ربط الأرواح اللي قتلوها بأرواح أسلافهم السحرة.
Wannan stamp nasu akwai harfa na Afirka da na Larabawa suka haɗa shi, suka yi irin wanda suke yin sa a juye ɗin nan. Suna kuma wanci duk rayukan da suka kakkashe suna haɗa su, su ɗaure su da rayukan kakanninsu, kamar suna ba kakanninsu kamar wani layya, kamar an yi layya da waɗannan mutanen. 'Yan Boko Haram waɗanda suke kashe, kar ku ɗauka su suna ganin kisa suke. A'a, ibada ce a gurinsu, domin a cikin real addinin ɗan Fodiyo, kisan mutum kamar kai ne yanzu in Christmas ta zo, in kai Kirista ne ka yanka kaji ka ci. Kamar kai ne in musulmi ne kamar mu, mu yanka rago mu layya. Exactly abin da su Boko Haram suke yi a ƙa'idar addinin ɗan Fodiyo ba ta'addanci ba ne, addini ne. Da gaske da suke kashe mutane a masallaci ko a coci, su wannan addini ne a gurinsu. Yasa nake so in ja hankalin al'ummar Najeriya. Ku kula da abin da muke ciki na hatsari. Ba zancen addini ba ne, zancen wani sabon addini ne wanda shekararsa 200 yau, wanda mu ba mu sani ba, yau ga a wannan karnin na 21 muna fito da shi. Karni biyu ana addinin, ana zubar da jininmu, ana kashe mu, ana sace yara. An yi yayin satar yara. Ina yarinya akwai wani abu ana ce masa shahun bilera.
Aka ce idan mutum ya maka ba mu san shi ba, in ya shigo ya kira mu, mu ruga a waje mu sa ihu. An sha satar yara Fulani ne. So mun wa'annan yaran ana yanka su, domin a wannan lokacin za ku ji Fulani sun kashe mutum, sun fashi da makami, sun daki mutum, sun kashe mutum. To kisan da suke a wannan lokacin, in suka yi kisan za su nutsa wuƙa a jikin mutum, wannan jinin da shi za a ɗan zo a shafa a yi amfani da shi, har aka kai ga matsayin kuma sun yi ƙarfin da za su iya kashe mutum, kuma har ake matsayin za su iya gasa ma naman mutum su ci. Duk waɗannan ba wai ta'addanci ba ne su a gurinsu, addini ne na ɗan Fodiyo. Addini ɗan Fodiyo real addini ike. Ɗan Fodiyo bai taɓa yarda da musuluncin Hausawa ba. Ɗan Fodiyo bai taɓa yarda da musuluncin Hausawa ba, saboda shi ba musulmi ba ne. Domin shi ɗan Fodiyo yana yaƙar addinin musulunci ne, bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba. Ɗan Fodiyo bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba. Ba za ku ce ga masallaci da ɗan Fodiyo igina ba, ba za ku ce ga wata makaranta da ɗan Fodiyo karantar addini ba. Dukka waɗanda i wa shugabanci babu mai ilimi, duka jahilai ne kuma dukansu 'yan ta'adda ne. A ƙa'idar addinin ɗan Fodiyo sai mutum ya isa cikakken ɗan ta'adda, ya zubar da jini ba iyaka, ake ba shi shugabanci. Exactly kamar yanzu mun gani a wannan ƙarnin, in da ba mu sani ba, mu kakanninmu sun san wannan kuma sun faɗa mana. Yanzu ga nan a wannan ƙarnin, ku yara ga nan kun ga Aleru. Ai Bello Matawalle ya ƙirƙiro sarauta an naɗa mar. To a ƙa'ida a duk sarakunan Fulani na duniya ba wanda yake sarki tabbatacce a cikin addinin Fodiyanci kamar Aleru. Shine wanda i abin da ɗan Fodiyo ice, domin ya ce ku kashe Hausawa, ku kashe Hausawa, wanda ya fi kashe Hausawa a bashi sarauta, kuma an bashin. Ci gaba.
هذه الطقوس هي ما جعلت من بوكو حرام أكثر من مجرد جماعة إرهابية.
Wannan addini na zubar da jinin mutane, na shan jinin mutane, Boko Haram ta fi ƙarfin a ce wai ƙungiya ce ta ta'addanci. No, ƙungiya ce ta addini, amma mu ne mun ƙi mu fahimci addinin. Hatta shi Shekau ya faɗa mana, amma mun ƙi mu fahimta. Ba addinin Musulunci ko Kiristanci ake yaƙa ba. Su 'yan Boko Haram ba su yarda ma da addinin Kirista ba, suna kiransa arna. Ba su yarda da addinin Musulunci ba, suna kiran mu maguzawa. Ku kula, ba zancen Boko Haram ba addini take yaƙa ba, tana yaƙar waɗanda ba ta yarda ma suna da addini ba, jininsu halal ne, he sun dawo sun koma ƙarƙashin wannan addinin. Domin a da shirin da Fulani suka yi su ta shigar da Hausawa cikin wannan addinin, Hausa he suka ƙi. Hausa akwai taurin kai na wajen a'a, mu dai musuluncin nan manzo ya ce kar ai kaza, manzo ya ce kar ai kaza, ai addinin kakanninmu ma ba a kisa ba a menene. Wannan ne baiwa Hausawa kariya. Da Hausawa mutane ne masu son kisa ko ta'addanci, da yanzu Hausawa ba za, Fulani da ba za su kashe mu ba, da ba za su kashe mu ba. Ƙin amincewa da wannan kisa da wannan addini na Fulani shi yasa a yau Fulani suke ce mana ai Hausawa kafirai ne, jahilai ne, har ma suke cewa idan aka kama mu a tambaya inda akwai Bahaushe a yanka shi, domin suna ganin mu ne majority. Da mun shiga cikin addinin ɗan Fodiyo, to da za su samu babban ƙarfi a Afirka ba ma a Najeriya ba. Rashin shiga Hausawa Boko Haram ya ɓata wa Fulani rai. Domin da sun shiga Boko Haram Hausawa, da yanzu Fulani zancen Nijeriya, Nijar, kamar Chad da yanzu ya wuce, da sun yi nisa. To bijirewa Hausawa ba za su shiga addini da ake kisa ba, to shi isa ma ƙiyayyar Fulani ta ƙara ƙaruwa akan Hausawa. Ci gaba.
هذا الإرهاب حق بوكو حرام هو أداة لفتح بوابات قديمة حقت الهوسة اللي فيها التاريخ. يلاحقوا أي شيء حق الهوسة، يكبوا دم، يعتقدوا بالدم حق الهوسة يقدروا يفتحوا البوابات ويسرقوا التاريخ.
Akwai abubuwa na tarihin Hausawa da suka ɓoye. Real wannan ba wai zance ne na asiri ba, a'a real akwai kaya da Hausawa suka ɓoye. To su Fulani sun san ba za su iya samun wannan abu ba sai da tsafi. To in suka yanka Bahaushe, suna ta yanka Bahaushe, zubar jini nan zubi, sun ɗauka wannan zai sa za su iya gano wannan gurin da asirinsu, su iya buɗe su ɗebo kayan tarihi na Hausawa, wanda wannan kayan tarihin har duniya ta naɗe in dai ba Bahaushe ne ya samu ‘yanci ya fito da shi ba, no way Fulani su samu. Ci gaba.
ومو أي هوساوي، لازم يكون هوساوي ما في أي دم ثاني. عشان كذا لجوا إنه يخلوا الهوسة يتزوجوا منهم عشان يخلطوا دم الهوسة.
Ko da Bahaushe ya sami ‘yanci, ba duk Bahaushe ne zai iya buɗe wannan guri na tarihi ba. A'a, sai Bahaushe pure.
أي مكان لازم يحطوا الختم السري حق الخلافة العثمانية حقتهم في المكان.
Duk inda suka je su akwai wani stamp nasu na daular ta'addancin musuluncin nasu, domin musulunci suke sa dole mu kiransu da musulmi. Wannan addinin wannan sai sun saka wani stamp a nasu ganin wannan ƙofofi da Hausawa suka rufe na kayansu na al'adunsu su fito da shi. Domin sun san idan wannan kaya na al'adu ba su fito da shi ba har abada sun san a cikin tsoro da firgici suke, ƙarshen su Hausawa za su kore su. Kuma ina yi wa Hausawa wannan albishir. Fulani ba abin da za su iya samu na al'adun Hausawa. Kakanninmu ba su mutu sun bar mu haka ba. Ci gaba.
هذه الطقوس هي ما جعلت من بوكو حرام أكثر من مجرد جماعة إرهابية.
Wannan activities da Fulani suka ba wa Boko Haram. To Boko Haram in za mu kalla mai musu adalci, ba jam'iyya ce ko kuma ba ƙungiya ce ta ta'addanci kawai ba. A'a, ƙungiya ce ta addini. Ita addini take yi wa aiki, addinin ɗan Fodiyo, wanda ɗan Fodiyo ne ya assasa wannan addinin. Hausawa ku kula da wannan. Hausawa musulmi ku kula, ku lura, ku kula. Boko Haram addini ce mai zaman kanta, kamar yadda Musulunci da Kiristanci da Yahudanci, haka Boko Haram addini ce wanda suna gabatar da addini na ɗan Fodiyo ne, exactly abin da suke haka ɗan Fodiyo ike so, kuma haka ɗin ake, kuma har yanzu haka ɗin ake. Hatta waɗannan Fulanin ba kwa ji suna cewa ai wanda suka ɗaure musu gindi manyan su ne, ba ta'addanci ba ne su a idon Fulani, addini ne. In ba wannan jinin ba su taɓa mulki a ƙasar nan ba. A ran da aka hana su mulki, aka hana su kashe mutane, to Fulani da kansu za su fice daga ƙasar Hausa, su fice daga Najeriya gaba ɗaya. Ɗansu ya faɗa muku ya ce Fulani have no future in West Africa. Ya faɗa ya ce Fulani have no future in West Africa. Amma ba kwa ji. Da a ce Hausawa musulmi da sauran 'yan tsakiyar Najeriya Kiristoci wanda kuke jin harshen Hausa, da kuna fahimtar abin da in Fulani suka faɗa, kuna fahimtar su, da wallahi a cikin awa 24 za mu iya korar Fulani ba da makami ba. To amma matsalar da aka samu, yawancin Hausawa musulmi da 'yan tsakiyar Najeriya Kiristoci ba sa fahimtar Fulani. Ci gaba.
بوكو حرام هي أداة لفتح بوابات قديمة لحكم الهوسة وممالكهم وأسرارهم اللي الهوسة قفلوها وهم يوم سقطت الممالك وهم ما عرفوا يفتحوها.
Boko Haram wani makami ne na buɗewa wani secret na Hausawa wanda da ɗan Fodiyo imamaya sarakuna na Hausawa da malamai da masana suka ɓoye shi. Idan ba wannan abu, Fulani ba za su iya mulki ba. To wannan kisan ta ƙaƙa za su samu wannan abin? Da sun samu wannan abun, ba wata ƙabila a ƙasar nan da ta isa ta ɗaga kai. Babu ita, ƙabila guda ɗaya a ƙasar nan, wallahi babu ita. Rufin asiri da mu Hausawa number one muka samu, da kuma sauran ƙabilu da Fulani ba su samu wannan secret ɗin ba, ko ba za su samu ba. Ina so kowa ya kwantar da hankalinsa. Domin a Hausawan ma, wanda ko da Bahaushe ya sami ‘yanci, an ce Hausawa ne suke shugabanci, a ce gwamna Bahaushe, sarki Bahaushe, ba duk mutum ne isa je wannan guri ya buɗe ba. Sai real Bahaushe pure, wanda ba shi da wani jini a jikinsa tun ruwan tufana, sai na Hausawa. Duk wanda jininsa ya sirka da kowace ƙabila ba zai iya buɗe wannan gurin ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin da Fulani suka yi kacewa da Hausawa su auri 'ya'yansu. To bayan sun auri 'ya'yansu kuma hallau in suka kuskura suka haihu da Hausawa, har yanzu akwai su kuma nasu sihirin na ƙarfin ƙabila, su kuma zai ruguje wannan matar Da ɗan Bahaushe zai shiga cikin mahaifarta, za ta karya asirinsu. Shi yasa in suka yi auren, sai su tafi gurin mazansu su je su ciki, sai su da su ce ɗan na Bahaushe ne. Shi Bahaushe zai rayu a cikin hauka da rashin sani. Wannan ɗan ya fashi suna, ya makaranta, ya sa a makaranta, ya bashi gida, ya mutu a ci gadonsa, amma shi wannan ɗan ba tsatsan Bahaushe ba ne. To wa'annan 'ya'yan ake so a gaba akan suna ganin wannan energy ɗin Bahaushen, yaron ya ci ya sha a gidan Bahaushen, ko da wannan ɗan nasu na Fulani zai samu wannan ƙarfin wataƙila ya taimaka musu, da kuma jinin Hausa da za a yi kabe ɗan yana sha. Duk Bahaushen da ya auri Bafulatana, ɗan da zai ce nasa ne ba nasa ba ne, wannan ɗan za a ka bashi jinin Hausa tun bai san jini ba ne, har shi ma da kansa isha jinin, saboda yana so i zama Bahaushe, ya buɗe musu wannan ƙofar ta secret ɗin Hausawa da suka yi. Kuma wannan secret ba wanda ya isa ya buɗe. Kun ga makami mai guba bai isa ya buɗe wannan abun ba. Wannan ina tabbatar muku don ku san ƙiyayyar da take tare da mu da Fulani. Hausawa ba su san kansu ba. Da matasa sun san su su wane ne. Wannan ƙasar da kuka ganta ba zancen Najeriya ake ba. Wannan ƙasa ta Afirka gaba ɗaya mu ne kiɗin zaman lafiyarta. Duk inda baƙar fata yake a Afirka, idan Bahaushe bai sami ‘yanci ba, ba zai taɓa samun ‘yanci ba. Idan Bahaushe bai samu kwanciyar hankali ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba, domin ki ɗin yana hannunmu. Yana hannun Ubangiji, yana hannunmu. A ran da Bahaushe ya sami ‘yanci, automatically kowace ƙabila za ta sami ‘yanci. Amma muddin Bahaushe bai sami ‘yanci ba, to duk ƙabilar da suke tare da Fulani suna taimakawa ne a nasu ganin a cuci Bahaushe, amma ana cutarsa shi kansa, domin ‘yancin Bahaushe ‘yancinsa ne. Ci gaba.
صحيح، لازم القبائل.
Ta ce gaskiya ne, dole ne ƙabilu su sani. Ta ce gaskiya ne, dole ne ƙabilu su sani. Ci gaba.
لما الفلاني عزوا يفتحوا البوابات هذه صاروا يهدموا مقابر الهوسة القديمة ومراكز العبادة القديمة، أخفوا أغلب الأماكن القديمة حقت الهوسة عشان الهوسة ما يوصلوا لتاريخهم.
Da suka gaba za su samu wannan ƙofofi da za su iya ɗiban kayan Hausawa na tarihinsu ba. Sai suka yi tashin ƙauyuka ƙauyuka a ƙasar Hausa. Akwai ƙauyukan da yanzu kwata-kwata ba mutum ko ɗaya, ba fatin yanzu ba. Tun shekaru 150, 200, 180, 150 har yau ɗin nan kuma ba su daina tashin ƙauyukan Hausawa ba, suna neman wannan abun ko ba za su same shi ba. Da kun Hausawa, da kun san muhimmancin abin da kuke da shi. Kun ga wannan gold da ake faɗa na Zamfara? A banza ike a abin da Hausa suke da shi. Su Fulani sun san me muke da shi. Wannan gold kuka na Zamfara banza ne, ba komai ba ne a abin da Hausa suke da shi, kuma ba wanda ya isa isamu da za su ɗauko na'urar duniya su gwada ba dai su samu ba. Da za su samu da sun samu. Sunusi Lamiɗo Sunusi, Sardauna abin da ibar masa cewar ya yi ƙoƙari kafin ya mutu a yi ƙoƙari a samu wannan secret ɗin, da wanda ike gurin Turawa da wanda ike ƙasar Hausa, kuma duk ba a samu. Wanda ike gurin Turawa sun faɗa musu period ba za su ba su ba, namu ne. Wanda ike kuma ƙasar Hausa ba su san ma inda ike ba. Ci gaba.
نجي الآن نتكلم كيف حولوا بوكو حرام خلوها باسم الكنوري.
Za mu tsaya a wannan odiyon haka ya zama number 1. Za mu ɗora number 2 don kar i tsawo haka. A ta ce a audio na biyu da za mu ji ƙaƙa Fulani suka juya Boko Haram suka danƙa wa ƙabilar Kanuri. Wanda ike so iji ya aka yi aka mayar wannan audio na ɗaya ne, to ku biyo mu a Jaruma Hausa TV 24 ko a Alin Bajitami, za ku ga part 1, part 2. Sunana Kaltum Alin Bajitami.